Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Wa ya fi sha'awar jima'i tsakanin mace da namiji? Shin me ya sa masana ilimin kimiyya suka gaza gano yadda tsarin sha'awa da jima'in 'ya'ya mata yake? Tambayar ke nan da Rachel Noah ya yi. Shin me 'ya'ya mata suke so? Wannan wata tambaya ce da ta kawo wa mutane irin su Sigmund Freud da Mel Gibson cikas. Wannan batu dai ya kasance abin muhawara a littattafai da muƙaloli da ma rubuce-rubuce a kafafen sada zumunta, kuma babu shakka wannan al'amari yana sa maza da mata tunanin yaya haƙiƙanin abin yake. Sai dai kuma duk da kwashe shekaru aru-aru da masu bincike suka yi don gano gaskiyar batun, har yanzu masu binciken ba su kai ga cimma matsaya ɗaya ba kan haƙiƙanin abin da sha'awar 'ya mace take, ballantana ma har su gano yadda sha'awar take motsawa 'ya'ya matan. To amma yanzu za a iya cewa an samu ci gaba dangane da irin yadda mutane suka fahimci sha'awar ta 'ya mace a baya. A inda ake tunanin mata ba sa gamsuwa da jima'i sannan suna da mahaukaciyar sha'awa, yanzu haka masana ilimin kimiyya suna tsaurara bincike wajen fahimtar sha'awar mata, a inda suka yanke shawarar cewa gano sha'awar mace wani abu ne da ya sha bamban a lokaci daban-daban. Sun ce, ita sha'awa wurin mace ta bambanta tsakanin mace zuwa mace sannan wata aba ce mai faɗin gaske, kamar yadda wani Farfesa a Jami'ar Rutgers ya ce, kowace mace akwai irin abin da take so, mun kuma fahimci cewar sha'awar namiji da mace bai zama lallai a ce suna da bambanci ba kamar yadda mutane suke tunani. Shekaru aru-aru masu bincike sun yi ittifaƙi da sauran jama'a da ke da tunanin maza sun fi mata yawan sha'awa sakamakon tabbatar da hakan da nazarce-nazarce masu dama da suka yi. To amma wasu shaidu na baya-bayan nan sun bayyana cewa gano hakan ba abu ne da za a tabbatar ba a kan mutum ɗaya ko kuma a lokaci guda. Wasu nazarce-nazarcen ma sun gano cewa maza za su iya samun ƙarancin sha'awa kamar mata. Nazarce-nazarcen da aka yi a baya sun mayar da hankali ne wajen tambayar mutane kamar haka: "Yaya sha'awarka ta kasance a watan da ya gabata?" Duk lokacin da aka yi wa mutane wannan tambayar, amsar da suke bayarwa takan nuna sun fi mata sha'awa. Amma a duk lokacin da aka juya tambayar zuwa irin zafin sha'awar da mutum yake ji nan take, to za ka ga ba a iya tantance wane ne ya fi sha'awa tsakanin mace da namiji. Lori Brotto wani farfesan ilimin likitancin fannin mata ne da ke Jami'ar Birtaniya a ƙasar Columbia, kuma mai ba da shawara mai zaman kansa kan halayyar ɗan'adam. Farfesan ya ce tambayar da ke neman sanin yadda mutum yake jin sha'awa ta jima'i a lokacin da ake yi masa tambayar, ta ƙalubalanci irin kallon da ake yi wa mata cewa ba sa iya magana a kan sha'awar jima'i ko ma ba sa sha'awa kwata-kwata. Ya kuma ƙara da cewa nazarin ya nuna cewa abubuwan da ka iya tayar wa namiji sha'awa nan take ka iya zama iri ɗaya da wanda za su tayar wa matan ma tasu sha'awar. Wasu manazartan ma sun gano cewa sha'awar 'ya mace lokacin al'ada ta sha bamban da lokacin da ba na al'adar ba. Sha'awar jima'i na tsananta ga mata a lokacin ƙyanƙyasar ƙwayayen maniyyi tamkar irin sha'awar da maza suke ji, inji Lisa Diamond, Farfesa a ilimin nazarin halayyar ɗan'adam da jinsi a Jami'ar Utah. Ta ƙara da cewa maza ba su fi mata sha'awa ba, abin da ke akwai shi ne bambancin lokaci da yanayi. Dangane da abin da Farfesa Lisa Diamond ta yi, Farfesa Anita Clayton ta sashen nazarin ƙwaƙwalwar mutane a Jami'ar Virginia ta ce akwai ƙanshin gaskiya a waccan maganar, musamman idan aka yi tunanin ƙarshen abin da sha'awa take haifarwa, wato haihuwa. A inda ta ce ilimin kimiyyar halittu wanda yake nuna yadda mace da namiji ke saduwa sannan daga ƙarshe mace ta haifi jariri, yana nuni da sha'awar jima'i. Ta ƙara da cewa a wannan zamanin ne kawai ake raba tsakanin sama da ɗa da buƙatar yin jima'i. A baya likitoci sun yi tsammanin cewa sinadarin da ake saki Lokacin ƙyanƙyasar ƙwayaye a jikin mata na da alaƙa da girman sha'awar da mace take da ita, kuma haka ma wasu nazarce-nazarcen suka gano dangane da mata masu sha'awa da ma masu matsalar rashin sha'awar. A wasu lokutan rashin sha'awar yin jima'i ka iya faruwa ga mace sakamakon abokin jima'in ya fi ta yawan sha'awa, har ma ta kai macen ta ji ba ta son al'amarin. Zance mafi shahara shi ne mata masu ƙarancin buƙatar yin jima'i ba sa yi wa hakan kallon matsala ce, har sai lokacin da suka haɗu da jarababben namijin, inji Farfesa Diamond Clayton. Haka ne ya sa Farfesa Clayton ke ganin ma'aurata ko kuma masu zaman dadiro da su nemi hanyar da za su yi jima'i ba tare da ƙorafi ba saboda kowa akwai yadda Allah ya halicce shi. Idan da a ce akwai abin da manazarta suka gano kan haƙiƙanin ma'anar sha'awar jima'i, to da zai zama wannan bambancin da ke tsakanin masu saduwa biyu. Sha'awa za ta iya kasancewa mai tsanani ko kuma akasin haka, walau ga namiji ko 'ya mace, daga lokaci zuwa lokaci, saboda haka ba a iya gane irin yawan sha'awar jima'i da mutum yake da ita. A saboda haka ya kamata ma'aurata ko masu zaman dadiro su rinƙa yin haƙuri da juna.